Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 57. Wanda marubuciya Ummu Ma'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ganin suna kaiwa kusan magariba kafin su dawo gida idan ta tsaya yi wa kaka lesson saboda nisan da ke tsakanin makarantar da unguwarsu. Ya sa ta ce wa kaka su dinga koma gida tare, idan kowacensu ta je gida ta yi sallah ta ci abinci, sai ya kaka ta zuwa gida su yi lesson ɗin. Wanda lokacin da take ɗauka tana yi mata lesson ɗin ma ya zarce awa ɗaya da makarantar ta sharɗanta mata. Sannu-sannu saboda nacin karatu irin na ya kaka da kuma samun fuska da ta yi wajen Malama Maryam da take kira anti, wacce ta sake mata saboda sosai babu tsangwama ko gyara a yayin da take koyar da ita, ya sa har ranakun da babu makaranta ma ya kaka zuwa take su ɗauki lokaci ana na boko. Wanda Malama Maryam ta lura ya kakar ta fi kafa naci a kan na boko. Tamkar dai tana da wani lulluɓaɓɓen burin da take son cikawa ta hanyar karatun bokon. Babu laifi ƙwaƙwalwar ya kaka tana da saurin fahimta, hakan ya sa take jin daɗin koyar da ita. A hankali sabo ya fara shiga tsakanin ya kaka da malama, tsakanin ya kaka da Lubna, wacce take yarinya mai tsananin wayo, hankali da manyanci. Cikin abin da bai fi sati 3 ba ta fara zuwan ya kaka gidansu, ƙawancensu ya ƙullu tsakaninsu kasancewar halinsu na nacin karatu ya zo ɗaya. Saboda Lubna mai naci da ƙwazon karatu ce, duk kuwa da cewa makaranta mai sauƙin kuɗi suke karatu ita da ƙannenta. Amma saboda kaifin ƙwaƙwalwarsu da kuma tsayuwar iyayensu a kan fannin karatunsu, ya sa ko yaran da suke karatu da shahararrun makarantun kuɗi ba za su fi su ilimi ba. Nacin karatu biyu ya haɗu, don haka bayan lesson ɗin Malama Maryam, Lubna ma tana koya ya kaka wasu abubuwa da suke ma sun fi matakin karatunta. A cewar Lubna, lokacin da ya kakar za ta kai matakin ta riga ta koya, ba za ta ji wahalar karatu ba. A wani yammaci Lubna da ya kaka suna zaune kan 'yar darduma a tsakar gida bayan Lubna ta gama koya mata karatu, suna 'yar hirarsu kafin Malama Maryam ta gama 'yan aikace-aikacen da take yi a ɗakin babansu. Lubna ta dubi ya kaka wacce ta dukufa tana kwafar rubutu daga cikin textbook ɗinta. Ya kaka, ko 'yan wane gari ne? Na ga zane a fuskarki kuma hausarki ma wata iri. Ba tare da ta ɗago ba ta ce, ni 'yar Maiduguri ce, su mamanku da 'yan uwanku duk suna Maiduguri ne, kin ce nan da antinki kike zaune. Tsam ya kaka ta bar rubutun da take, ganin shirinta ya ɗauki lokaci. Ya sa Malama Maryam fitowa daga ɗaki da duk hirarrakin nasu dama a kunnensu yake. Lubna, tashi maza ki ɗora girki, ya kaka kawo textbooks ɗinki mu fara karatu. Babu kuzari tare da walwala a gare su suka yi karatun suka gama da ba ta wani fahimta ba ko kusa. Da Malama Maryam ta lura da kyau sai ta ga taruwar hawaye a gurbin idon ya kaka lokacin da suke yin sallama za ta tafi gida. Bata ko jira rakiyar Lubna ba da take raka ta ƙofar gida ta yi tafiyar ta. Tana fita Malama Maryam ta kira Lubna ta zaunar da ita ta mata faɗa sosai akan bincikar mutum game da abin da ya shafi rayuwarsa kai tsaye ba tare da shi wannan mutum shi ya ra'ayin kansa ba ya ba ta labari. Nan ta yi ta bawa mamanta haƙuri ta ce ba za ta sake ba. Malama Maryam ita ta ce ba ita za ta ba haƙuri ba, ya kaka za ta bawa. Nan ta yi alƙawarin gobe idan ya kaka ta zo za ta ba ta haƙuri. Tun hanya ya kaka take kuka shaɓe-shaɓe da hawaye har ta ƙarasa gida. Tana shiga kai tsaye ta wuce samun bebi tare da ƙawayenta da suke baje a falo suna hirarsu.
Kowace ta bararraje kai ba ɗan kwali sai silin iskar roba da suka yi masu kitso a ka. Can lungun gado ta samu ta zauna gami da haɗa kanta da jikin gadon, ta fashe da kuka mai fidda sauti. Kukan tausayin rayuwarta da ta bari a baya, kukan kewa da famuwar ciwon da ke binne a ƙasar ranta. Kukan tunowa da iyayenta, 'yan uwanta, garinta, asalinta, kukan rashin kowa nata da ta yi. Yaks, kukan me yake yaka cewa nake yanzu lokacin kuka ya wuce a wajenki? Ashe har yanzu baki san cewa kuka baya maganin komai ba, baya sawa bare ya hana. Ko kuwa wani abu malamar ta yi miki yanzu na je na ci mata mutunci, ki mun magana mana. Idanunta jajir ta ɗago kai, Anti Sami, na tuno da su mama, baba, Falmata da baby mama. Ba ni da kowa Anti Sami, ni ba ni da kowa. Da wata irin murya mai ɗauke da tausayi Samu Baby ta ce, kina da ni Yaks, ni zan cike miki gurbin su har zuwa lokacin da za ki koma musu. Wasu sabbin hawaye ne suka sake zubowa ya kaka. Falmata fa, waye zai zama madadina a wajenta? Falmata ba ta da kowa ita ma idan gidan su Rahima suka gaji suka kore ta. Ina za ta je ita da baby mama? Anti Sami, ina son komawa na zo da su. Babu wanda zai kore su a gidan su Dakto. Dakto da babansa mutanen kirki ne. Ki kwantar da hankalinki, bayan zuba ne lokacin da ya kamata ki ɗauki nauyin su, lokaci na nan zuwa, kin ji ko? Na ji Anti Sami. Yawwa, ko kefa ya kaka, matar Yarima ta furta hakan tana juyawa ga barin ɗakin. Da wani irin kallo ya kaka ta bi ta da shi, Yarima ta sake maimaita sunan. Kwanakin kammaluwar aikin biya Muradi Yusuf tare da komawa ƙasarsa suna ƙara kusantowa. Aiki yana sake zafafa a gare su, inda cikin ƙasa da wata ɗaya aka samu asarar fiye da sojoji 50 cikin rundunarsa. Wanda hakan ko kusa ba abu ne mai daɗi ba a wajen su da ma gwamnatin ƙasarsu baki ɗaya. Duk da cewa aikin soja dama ya gaji haka, sadaukarwa ne a bakin rayukansu. Don haka duk yadda ya so ya samu damar zuwa sake ganin ɗiyarsa, abu ya gagara, dole ya haƙuri har zuwa nan da kwanaki 10 da wa'adinsu yake ƙarewa. Baby mama sai girma take tana daɗa wayo, har ta wuce kwanaki 40 tana neman cika watanni 2. Komai ƙinka da jariri, idan ka ga baby mama sai ta burge ka, ka ji kana son ɗaukar ta. Idan kuwa ka ɗauke ta ta ji za ka yi ina ma ba a baka ita ba, ina za ka ji ina ma ba za ka ba da ita ba, ina ma 'yarka ce. Yarinya ce mai tsananin ruwan kyau, bayan kyau kansa da take da shi, 'yar ɓulɓul da ita faratas gwanin sha'awa, madarar jariran da ake bata ta karɓe ta. Ba a ce jaririyar da ta baranta daga shan nonon uwa ba ce ba. Bugu da ƙari kulawa da lelan da Falmata take yi mata, domin duk da kasancewar Falmata makauniya, tsafta yana daga halittar ta ce. Don haka ko yaya ta ji wani yanayi da bai gamsar da ita ba tare da baby mama, take za ta tuɓe ta goge mata jiki da waifa ko ruwan ɗumi da tawul, ta sauya mata pampers da kaya. Bayan wanka sau biyu da ja mai wurya take mata da safe da yamma, don haka koyaushe baby mama cikin ƙamshi take da wankakkun kaya tsaf-tsaf. So da ƙaunar baby mama a bayan kowace daƙiƙa sake ninkuwa yake cikin ran Falmata. Ta ɗauki duk wani so da ƙauna da tausayi na duk wasu mutane da ta taɓa so a rayuwarta, rashin su ya sa ta juye a kan 'yar jaririya. Tamkar ranta aka taɓa haka take ji idan ta ji ihunta da sautin kuka. Ba ta taɓa gajiyawa da hidimar baby mama, takan manta da yunwar cikinta ko ƙishirwa idan ta shagaltu cikin tarairayarta. Son baby mama haɗe yake da bugun zuciyar Falmata. Waƙoƙi iri-iri take rera mata da 'yar daddaɗan muryarta cikin yarensu. Sai kuwa 'yar jaririya ta yi luf Ƙulis a kwance tana kallon fuskar Falmata da tunda ta fara kallon abubuwa ta himmatu wurin tsare fuskar Falmatan da idanunta. A duk lokacin da take farke, ga alama ba da jimawa ba za ta haddace kamanninta tare da ɗaukar yanayin ɗumin jikinta ta kuma gane warin jikin uwar goyonta ta buɗe ido tun ranar farko da ta ganta a matsayin uwa a gare ta. Duk abin da aka sanya wa lokaci aka zana iyakarsa, to fa babu shakka zai zo ya wuce tamkar ba a yi farkonsa ba. Yau 12 ga watan 10, 12 ita ta zo daidai da ranar kammaluwar aikin tawagar rundunar sojojin Nijar da suka kawo tallafi don yaƙar 'yan tawayen tada ƙayar baya zuwa cikin yankin Najeriya ta kan boda inda yankunan biyu suka haɗu na Nijar da Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Kanal Yusuf Abdulazizu Baskore. A kuma yau gwamnatin ƙasarsu ta ba da umarnin su fara janyewa daga filin daga, inda waɗanda aka turo su maye gurbinsu za su samu isowa bakin dagar a yau. Don haka baki ɗaya sojojin gurin idan ka dubi fuskokinsu a yalwace suke da fara'a, inda da yawa daga cikinsu suke ta ihu da wasanni a tsakiyar dajin domin bayyana murnarsu a fili kan komawar da za su yi ƙasarsu cikin dangi da iyalansu bayan kwashe fiye da tsawon watanni 12 da suka yi cikin daji. Kanal Yusuf ya bi jerin 'yan uwa sojoji wajen bayyana farin cikinsa biya ga wannan nasara da suka samu na tsallake hare-haren 'yan tawayen tada ƙayar baya da suka shafar musu, da kuma nasarorin da suka samu wajen fatattakar 'yan tawayen tada ƙayar baya ta hanyar kashe wasu tare da kama wasu da dama. Hakan a gare su babban nasara ne da dukkaninsu suke sanya samun ƙarin girman matsayi daga gwamnatin ƙasarsu. Gefe guda kuma zuciyarsa cike tab da murnar sake ganin ɗiyarsa da zai yi yau, sosai ya zaƙo yake su kuma ɗora idanunsa a kan fuskarta, don haka duk wani abin da yake cikin kuzari da karsashi yake yin shi. 12 rana tawagar sojin da za su karɓi aiki suka iso tare da ɗaukar dogon lokaci. Bayan sun yi musayar gaisuwa da wasu bayanai na sirri irin na tsaro da ya shiga tsakanin manyan sojojin gurin da za su tafi da sabbin da za su maye gurbinsu. Motocin da suka kawo sabbin sojojin suka fara juyawa da tawagar masu komawa inda za su ajiye su a babban barikin garin Maiduguri zuwa gobe da za su wuce ƙasarsu ta jirgin da zai tashi ta Abuja. Biya Maraɗi Yusuf bai jira rana ta yi sanyi ba da isar su barikin Maiduguri, wanka kawai yayi ya sauya kayansa daga yunifom ɗin soji. Ɗaya daga cikin direbobinsu ya ja shi zuwa unguwar da 'yarsa take. Karfe 1 na rana ta gota suka isa gidan, ya tadda Farfesa tare da wasu baƙinsa. Don haka ya jira su har suka gama ganawa sannan ya shiga falon. Bayan gaisuwar da suka yi, Farfesa bai bari ya ɗora komai ba, ya ce bari su yi sallah su ci abinci. Bayan sun taɓa abincin da ba sosai Biya Maraɗi Yusuf ya ci ba, Farfesa ya tattara hankalinsa ga Yusuf yana sauraron sa, inda yake sanar da shi yana so gobe ya zo ya ɗauki ɗiyarsa, saboda a goben yake son komawa ƙasarsu domin aikinsa ya kammala. Shiru Farfesa yana ɗan nazari yayin da zuciyar Yarima ta cika tab da taraddadi, tare da fatan kar wata matsala ta taso, domin zuwa yanzu ya gama tsara komai game da makomar riƙon 'yarsa a tare da shi. Ya gama tsara inda zai kai ta ta yi rayuwa irin wacce yake so a ƙarƙashin inuwar kulawarsa da kuma kariyarsa. Don haka baya jin akwai wani abin da ya isa ya hana shi ɗauke ɗiyarsa daga hannun waɗannan mutanen da bai kai ga saninsu ba, ba su kuma da kowace irin alaƙa da shi da har zai iya barin jininsa tare da su. Ya shirya tsaf, ko ta tsiya ko ta arziki zai tafi da 'yar shi. Gyaran murya Farfesa ya yi kafin ya ɗora da cewa, ɗana, mai zai hana idan har ka amince ka bar jaririyar nan a hannun 'yar uwar mahaifiyarta Har zuwa lokacin da ta ɗan tasa ta yi wayo shekara 2 zuwa 3. Sai ka dawo ka ɗau 'yarka. Ba ka ganin yanzu idan aka raba yarinyar nan ƙanwa ga mahaifiyar 'yar, za ta shiga damuwa mai tarin yawa, ganin cewa har zuwa yanzu ba ta kai ga gyagijewa daga ruɗanin da mutuwar yayarta ya jaza mata ba. Bugu da ƙari ba ta da kowa nata a halin yanzu sai ita wannan 'yar. Ka duba magana ta da kyau, ya ƙarasa zancen da ba da zaɓi ga Biya Muraɗi. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.